Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzun nan dakarun sojojin ƙasar Nijar sun fitar da wata sanarwa a kan 'yan ta'adda, wanda a yanzu haka, mai sauraro, wannan cikakken saƙon ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin suka fitar da sanarwa a kan 'yan ta'adda a dangane da lamarin abubuwan da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da za mu kawo maka a halin yanzu. Ka ji yadda dakarun sojojin suka bayyana wannan saƙon zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma kafin nan, muna roƙon ka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙon ka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a dangane da wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin tsakanin 'yan ta'adda da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin sun fitar da wata gagarumar sanarwa a dangane da lamarin 'yan ta'addan, kamar yadda an turo wannan saƙon ne zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka, inda ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji cikakken wannan saƙon da aka tura. Haka zalika, mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Haka zalika, na san cewa kai ma, mai sauraro, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka idan ka ji wannan saƙon da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka aika a dangane da lamarin 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ƙaddamar da wani kamfe a gidajen rediyo da talabijin na ƙasa domin faɗakar da al'umma kan dabaru da hanyoyin da 'yan ta'adda ke bi wajen samun magoya baya da ɗaukar sabbin mayaka daga cikin al'umma. Makasudin shirin ne shine ɗaukar matakan rigakafin hana jama'a, musamman matasa, faɗawa tarkon ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ke amfani da hanyoyi na addini da na ƙabilanci da kuma shafukan sada zumunta wajen jan hankulansu. Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya auko mana daga Yamai.
Les méthodes de recrutement des terroristes.
Irin yadda gidan radiyo da talabijin na gwamnatin ƙasar ta Nijar ke gudanar da wannan kamfe kenan wajen faɗakar da al'umma kan jerin waɗansu hanyoyi biyar waɗanda gwamnatin ta ce 'yan ta'adda na amfani da su wajen samun magoya baya da kuma ɗaukar sabbin mayaka. Na ɗaya, amfani da hanyar addini ko siyasa wajen yaɗa aƙidar halitta tashin hankali a ƙasa. Na biyu, amfani da shafukan sada zumunta wajen yaɗa muggan ayyuka da kuma ƙulla alaƙa da mutanen da suka jahilci addini. Na uku, suna amfani da mutanen da ke cikin wasu rukunan al'umma da ke zargin ana nuna musu wariya domin jawo su ga jikinsu. Na huɗu, masu yi wa 'yan ta'addan aikin ɗaukar sabbin mayaka na amfani da idon sani ko alaƙa ta zuri'a ko ta iyali ko ta ƙabila domin rajistar sabbin mabiya. Sannan da ƙarshe, 'yan ta'addan na amfani da hanyar wa'aze-wa'aze wajen canzawa mutane tunani da kuma cusa musu aƙidarsu da ma shirya sabbin mabiyan zuwa ga iya Aikata ta'addanci. Kuma Malam Rufa'i Sani, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta yi amfani da irin hanyoyin da 'yan ta'adda ke amfani da su wajen isar da sako ga jama'a idan tana son cimma burin da ta sanya a gaba a cikin wannan kamfe.
Idan ka ga irin makamin da 'yan ta'addan suke, ta ma gwamnati ta yi amfani da shi na ta yaƙe su, ba makami kaɗai ba. Wato amfani da kafafen sada zumunta na zamani ta horo, tunda ana tattara malama na su yi wa'azi su waya mutane kai akan ta'addanci, kuma amfani da wasu gungun na mutanen wasu kabilu nan ana so kamar a sasanta da 'yan ta'addan.
To sai dai Malam Jamilu Ibrahim, wani matashi a birnin Yamai, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta sake tsarin yadda take gudanar da wannan kamfe kan dabarun 'yan ta'adda wajen jawo hankalin jama'a.
Babban abin da ya kamata a yi shine ba da Faransanci ba, ya kamata a ce da harsunan mu na gida, akwai sauran yaren da 'yan ta'addan suka amfani da su suna jan hankalin su, suna ya kamata a nemi a yi kamfani da shi dan a samu a faɗakar da mutane, matasa su san abin da ake, saƙon ya wuce direct gare su yadda ake buƙatar shi, amma ba a takaita ce cikin tele kuma da Faransanci ba. To wa zai jin shi? Ko tunda mutane ana jan su hankali, ba cikin birane ake jan su ba, cikin ƙauyuka ne inda ake jan su a sha su hankalin su zo su yi wannan abun, ƙarshen ta telen ma ba ta kai can.
To amma kuma Malam Sani Muhammadu, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, na ganin wannan kamfe ba shine hanya mafi a'ala ba ta yakar ta'addanci a ƙasar.
Wannan abin da suke ta yi farfaganda ne kawai suka yi don saboda su ƙara tada hankali 'yan ƙasa, su ƙara samun gindin zama. Su in ba haka nan ba, ya zai iya yiwuwa a ce sojojin da aka ba horo don saboda su kare ƙasa a ce duka su dawo cikin biruruwa, a naɗa su ministoci, a naɗa su DG DG, a naɗa su governor, a naɗa su mayor mayor? Don haka in suna son su yaƙi da ta'addanci, to sai sun dawo dole bisa wannan hanyar da mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad ya aza Nijar bisa gare ta. Saboda in kuka tsaya kuka duba cikin mulkin mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad, kun taɓa ganin ko a maholki 'yan ta'adda sun ce za su iya su sako kansu a babban birnin Yamai?
To sai dai zaka wasu 'yan Nijar na ganin idan har gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na son yin nasara a cikin wannan kamfe na rigakafin hana matasa yin mubaya'a ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda, to sai ta dama da kafafen yada labarai masu zaman kansu da kuma dagewa ga inganta rayuwar al'umma da samar da ayyukan yi musamman ga matasa. Gazali Abdou Tasawa.
Ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu ke taya al'ummar Nijar murnar samun nasarori mulkin CNSP na shekara ɗaya a ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Birgediya Abdurrahman Tchiani.
A shekara ɗaya.
An samu tsaro mafi inganci wanda ya fi na shekarun baya.
A shekara ɗaya.
An samu haɗin kai na al'ummar ƙasar Nijar. An samu daina ƙabilanci da wariyar launi.
A shekara ɗaya.
Mulkin CNSP ya ɗaga martabar Nijar ga idon ƙasashen duniya.
A shekara ɗaya.
Nijar ta samu cikakken 'yanci wanda yake tabbatacce saboda samun damar korar sojojin Turai da ƙasashen yamma.
A shekara ɗaya.
Ƙasar Nijar ta samu haɓakar tattalin arziki.
A shekara ɗaya.
CNSP tana yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ta dakatar da almundahana da dukiyar ƙasa da wadaƙa da ita.
A shekara ɗaya.
Hukumar CNSP ta rage farashin man fetur, abinda 'yan ƙasa suke ta jira ba samu ba sai a mulkin CNSP.
A shekara ɗaya.
An samu sauƙin farashi ga kiwon lafiya. An rage kuɗin asibiti kaso 50 cikin 100. Ɓangaren mata masu haihuwa an cire musu kuɗin aiki da za a yi musu.
A shekara ɗaya.
An haɓaka noma da kiwo a cikin ƙasar mu ta Nijar.
A shekara ɗaya.
An samu ba da gudunmuwa ga ilimi don samun ilimi tatacce ingantacce da tura ɗalibai ƙasashen waje don ƙaro ilimi.
A shekara ɗaya.
Darajar al'adun ƙasa da martaba harsunan gida ya samu ɗaukaka fiye da shekarun baya.
A shekara ɗaya.
Aka samu ƙungiyar haɗin kan Sahel don tsaro da cimma muradun al'ummomin Sahel, Alliance des États du Sahel. Mulkin CNSP.
Mulki ne tsaftatacce wanda ya kama Nijar sauyi daban-daban a cikin ƙasa baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara taya muku, shugabanninmu CNSP. Muna jinjina muku.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, kuma na san cewa ka ji yadda abubuwa suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sakamakon al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Inda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa kai ma da kanka dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a dangane da yadda mutane da yawa suke fitowa suke tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin halin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a dangane da dakarun sojojin ƙasar Nijar, irin ƙoƙarin da suke wajen ganin cewa sun kare lafiyarsu da kuma ganin cewa sun yaƙi 'yan ta'adda domin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta zauna lafiya. A yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa dai Dakarun sojojin ƙasar Nijar sun ba da lafiyarsu, sun ba da ransu domin su kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa babu rana babu dare, a kodayaushe fafutuka suke wajen ganin cewa sun yaƙi 'yan ta'adda, ba don komai ba sai don kada su kawo farmaki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma sun samu shugaban ƙasar soja, wato Birgeniya Abdurrahman Tchiani, wanda yake ba su horo na musamman, sakamakon yadda suke ganin cewa horon da yake ba su shi ne yake ƙara taimaka musu wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda, kuma horon da yake ba su yana matuƙar taimaka musu 100% wajen kakkashe 'yan ta'adda da kuma kawo ƙarshen su a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa tun bayan juyin mulki an samu nasarori a dangane da 'yan ta'addan a ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka, mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoton. Haka zalika na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a dangane da lamarin halin 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.